Duk wani fitsarar fitsararre, duk wani wanda yake tunanin zai zo i gaya wa al'ummar jihar Kano ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, wanda zai zo ranar zaɓe ya ce kada ma Allah ya kiyaye, to gashi ka haɗu da daidai iya wanda kake ganin za ka haɗu da su. Mace ta hana ka zuwa zaɓe. Allah ya sauwaƙe. In ba ƙarshen duniya ba, a ce mu sami 'yan gwagwarmaya, 'yan kishin ƙasa, algon ciyaman ɗin nan, maimakon a ce ma maza ne suka koro ka, a yanzu a ce wai mata sun koro ka, biri ya koro ka, matarka ta kori kura. Wai ka zo cikin gari kana kirarin kai ƙaura ne, ka ɗauki kyanwa wai ka yanka ka ce barewa ce, ka ɗauki mushen kaza ka yanka ka ce makwarwa ce. Wasu shakiyai fitsararru irin su wannan Alasan Ado ɗin, wanda mace take koro shi daga harkar zaɓe, wai shine yake zuwa yake cewa yanzu ma a ruwa, in ba a ruwa ma kai shekarunka ba su da amfani a ruwa. Da farko dai ina gode wa Allah, ina gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Ina gode wa jagoran ɗariƙan Kwankwasiya na faɗin duniya, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa jajircewarsa, amana, kishi da san talakawa da ƙaunar mu mu 'yan Kwankwasiya, da kawo mana Malam Abba Kabir Yusuf a zuwan gwamna. Wannan abun mu gode wa Allah ne, abun kuma mu ji daɗi ne mai farin ciki. Wannan shi yake nuna duk wani iskancin mai iskanci, duk wani rashin mutuncin mara mutunci, duk wani fitsarar fitsararre, duk wani wanda yake tunanin zai zo i gaya wa al'ummar jihar Kano ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, wanda zai zo ranar zaɓe ya ce kada ma Allah ya kiyaye, to gashi ka haɗu da daidai iya wanda kake ganin za ka haɗu da su. Mace ta hana ka zuwa zaɓe. Allah ya sauwaƙe. In ba ƙarshen duniya ba, a ce mu sami 'yan gwagwarmaya, 'yan kishin ƙasa, algon ciyaman ɗin nan, maimakon a ce ma maza ne suka koro ka, a yanzu a ce wai mata sun koro ka, biri ya koro ka, matarka ta kori kura. Wai ka zo cikin gari kana kirarin kai ƙaura ne, ka ɗauki kyanwa wai ka yanka ka ce barewa ce, ka ɗauki mushen kaza ka yanka ka ce makwarwa ce.
To amma
Malam, ka ɗauki kwalaba ka buga a jikinka, amma kwalaba sai ta kama, wai kuma kana cewa kai ƙaura ne. Malam, ina maganar ƙaura, ina maganar rashin kunya? Ka tafi kana cewa wai an cuce ku, Allah isa. Yanzu ko san Allah isa? Lokacin da kuke iskanci a 2019 da Abba ya kayar da ku aka yi zaɓe, malam, muka kada Ganduje da ƙuri'a 26,665 don rashin mutunci. Kuka ƙirƙiri wani iskanci da ɗiban albarka, kuka ce wai ai inconclusive. Allah ya tsine wa inconclusive. Wannan magana ta inconclusive ba za mu daina tsine mata ba, da wanda ya kirkire ta, da wanda ya sa aka yi, da wanda suka fito aka yi, da 'ya'yanmu da iyayenmu da iyalanmu da aka zo aka wulaƙanta aka tozarta. Duk wanda ya mana wannan tozarcin, Allah tozarta shi.
To ai yanzu gashi kun yi kunnen doki, ai ya kamata a
Me kunnen doki? An yi mutane masu ilimi da ake ganin suna da ilimi, sun kai daraja, sun kai kololuwa, sun tafi profesa. Wani profesan ma sai kaga profesan iska ne, ba shi da amfani. Rashin iliminsa ya fi iliminsa amfani. Ai amfani da kai ka cuci mutane, ka zalunci mutane, kai kana ganin zaka je lahira Allah bai sa wala kiriye ta dukanka ba. Ka ɗauki hakkin wanda ba hakkinsa ba ka bayar. An yi zaɓen nan, duniya ta sani, kowa ya sani, mai girma Yusuf Ali Mai Gado, dan uwan Garba Ali Mai Gado, shi ya ci zaɓe.
Me hana a shi to?
Amma To ga fresh ɗin zaɓe an yi shi, an yi shi a zaɓen Shanono da Bagwai. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano ya ce wanda bai sha nonon uwarsa ba to ya zo mu tafi Shanono ya sha nono. Amma duk shakiyan nan ba wanda ya iya zuwa aka sha nono. Mu gashi duk mun sha nonuwan, mun koshi, mun yi abin da muke so, kuma mun ci zaɓe. Zaben da aka yi kuna cewa APC wannan gindinta ne, yankinta ne wajen. Amma malam, aka zo aka yi zaɓe, kuka samu 5,000, muka samu 16,000 da wani abu. Wannan shi yake nuna asararru ne ko kun yi asara, kuma jam'iyyar APC ta faɗi, ba za ta ƙara cin zaɓe ba da ikon Allah.
Amma na guda, wasu ba su ce ƙarfin gwamnati ba ne kuka Gashi an ce har SSA kuka yi duk kun
Ne ƙarfin gwamnati? Mutanen da suka zo da Allah kana ji ko a ɗibi kowa mana. Wannan rashin albarkar da suka je suka rinka ɗebo mutane a jihohi lokacin inconclusive, duk ba su ce sun ɗebo mutane ba. Mu ne dan rashin mutunci da iskanci wani zai ce mun ɗauko wani.
Ga Takarda da aka ce har 'yan daba ake zargin kun kai guraren nan na
To kana ji fa aka ce dan majalisar tarayyar ya ɗebo 'yan daba sun fi guda 100 ya kai su. Malam, ka bar mai naƙuda da nishi. Kaji wannan zancen da suke faɗe zancen banza ne da ya fito daga bakin 'ya'yan banza. Mu abin da muke gaya musu, wannan shi yake nuna cewa 2027 da ikon Allah, Injiniya Malam Abba Kabiru Yusuf, shehin siyasar jihar Kano, mataimaki ga jagoran Grand Commander Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, dan Musa Jikan Sale.
Kabewa kan kabari, bakin cikin bai taushe kuturwa uwa a ci abinci da ke ki ce sai an siɗe miki hannu. Tifa ba ki tangaɗi dan kaya. Wasu shakiyai fitsararru irin su wannan Alasan Ado ɗin, wanda mace take koro shi daga harkar zaɓe, wai shine yake zuwa yake cewa yanzu ma a ruwa, in ba a ruwa ma kai shekarunka ba su da amfani a ruwa. Wai ka zo kana cewa wai an zalunce ku, an zalunce ku ɗin. Ku da kuke tantiran azzalumai, abinda ba naku ba. 2019 fa zalunci kuka yi, dimokuraɗiyya fa kuka kama kuka rinƙa mata fyaɗe ana kallon ku.
To wai na guda aka za ci gaba da dimokuraɗiyya kuwa anya?
A Kano, a NNPP, a nan ake dimokuraɗiyya. Kana ina wa'annan fitsararrun suke cewa wai akwai NNPP mai kwandon kayan daɗi? Yanzu daga federal gamman aka kawo NNPP da sitamfin da aka dangwala aka yi zaɓe, amma mai littafi ce. Wani shaƙiyin, wani fitsararren, wani tambaɗaɗɗen in ƙara jinsa ya zo ina kashe murya ina cewa akwai wani mai kayan marmari. Nan ma na ji irin wannan mai idan perolut ɗin da ɗan uwansa. Yanzu a baya duk abin da aka yi na rashin albarka da rashin mutunci, Usman Alhaji baka iya magana ba a zaɓen da aka yi inconclusive. Na ji wani mutum ko shugaba ko wani mataimakin shugaba ko wani jagora a APC da ya isa ya ƙara cewa an yi zaɓe na rashin mutunci a tsakanin Bagwai da Shanunu.